Assalamu alaikum masu sauraron mu. Muna sanar muku da sabon shirinmu da za mu fara kawo muku mai suna ƙalubalen rayuwa. Wannan shiri za a na rubuto mana ƙalubalen rayuwar da ya faru da ke ko ya faru da kai. Ta fannin zaman aure ne ko soyayya ko neman aure ko zaman kishi a gidan aure da dai sauransu. Wanda ya faru da kai a gaske ko ga ɗan uwanka ko kuma ga wani naka. Bayan mun karanta, sai masu sauraro su ba da shawarwari a kan labarin. Za a rubuto mana wannan labari ne ta kan lambar wayanmu, wato 091 2216 6109, wato da Hausa 09122166109, ko kuma ta hanyar jin muryar ku, wato voice. Wannan shiri za a ringa kawo muku duk ƙarshen mako, wato ranar Lahadi da ƙarfe 9 na dare. Tare da ni mai gabatarwa, Maman Hanif. Kar ku manta, a wannan channel taku mai suna Dandalin Hausa Novels, a nan za a riƙa kawo muku shirin.
Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da ka shuka na marubuciya Ruky Harun, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Nur ce ta ce, "Umma, sannu da hutawa, dama na ce yau me kike so na dafa muku ne?" Umma Nazir ta ce, "Haba Nur, na ce ki yi haƙuri da girkin na haka zan dinga yi. Ki duba ki ga aikin da kike yi a gidan nan yana yawa. Ga shi ba ke kaɗai ba, ki dinga rage aiki saboda abin da kike ɗauke da shi." Ali ya ce, "Wallahi Umma, ko shara na haramta miki a gidan nan, ni fa burina ki huta sosai. Aiki bai dace da ke ba." Ita ma taurin kai ya yi mata yawa, wai ita ba ta son 'yar aiki kwata-kwata. Umma ce ta yi murmushi, a rayuwarta tana matuƙar ƙaunar waɗannan yara. Nisawa ta yi sannan ta ce, "Umman Nazir." Umman Nazir ta ce, "Nur, Nuri na, ki yi haƙuri a samo mai taimaka miki. Tun da ya ƙi na yi, amma gaskiya aikin zai iya zamar miki matsala." Nur ta ce, "To shi kenan Umma, Allah ya zaɓar mana mafi alheri." Ali ya ce, "Amin ya Allah, da yake Umma ta yi magana ga shi har kin yarda." Daga nan kowa ya tashi ya yi nashi guri, Umma ce ta tsinci kanta da tunanin 'ya'yanta. Hawaye ne ya fara kwaranya a idanunta, tana tausayawa lamarin nasu. Abban Nazir ne ya shigo ɗakin ya tadda matar tashi tana kuka. Haƙuri ya dinga bata saboda ya san dalilin kukan nata a kullum. Ita abin da yake saka ta kuka yaranta sun wulaƙanta su, amma wani bare ya ɗauke su a matsayin iyaye. Abban Nazir ya ce, "Ki yi haƙuri Maryam, don Allah ki daina saka wa kanki damuwa, komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Ni yanzu ina son na je gurin Haladu mai shayi, kin san kwana 2 bai zo ba. Ni ma ina so na je mu gaisa, amma yanzu zan dawo da yardar Allah." "To Allah ya kiyaye hanya." Bayan ya je gurin Haladu yana hanyar dawowa a daidai danja aka tsaida su. Daga idon. Ɗaga idon da zai yi, Nazir ya gani yana lulleƙa motoci. Ƙirjin shi ne ya buga daram saboda tsabar ramar da ya ga Nazir ɗin ya yi. Can sai ya ga Mubarak shi ma yana leƙa cikin wata mota. Hawaye ne ya fara zubo mishi domin shi a tunaninsa bara suke yi. Wajen inda motar tasu take Nazir ya nufo yana leƙe-leƙe. Da hanzari abban nasu ya sunkuyar da kanshi har motar tasu ta wuce sannan ya ɗago kanshi. Sai hawaye yake, zuciyar shi cike da takaicin yadda ya ga yaran nashi. Allah sarki, tsakanin ɗa da mahaifa sai Allah. Duk da irin abin da suka yi musu bai hana ya ji tausayinsu ba, haka ya taho gida jiki babu ƙwari. Washe gari bayan sun gama breakfast misalin ƙarfe 10 na safe sai baban Nazir ya ji wayar shi tana ringing. Ɗauka ya yi sannan ya sallama, daga wancan ɓangaren aka ce, "Muna magana da Muhammad Ɗanbatta ne?" "I, da shi kake magana." "Ok, Alhaji Ahmad ne na wajen aikinku." "A'a, yallaɓai, ya aiki, ya harkoki?" "Alhamdulillah, bayan saduwa kuma. Mun gode Allah, sai alheri." "Dama idan kana da lokaci yau ina son ganin ka a ofis ɗina." "To ranka ya daɗe, kamar ƙarfe nawa?" "Ai ko yanzu idan akwai lokaci ina jiran ka." "To shi kenan, insha Allahu zan zo yanzu." Yana kashe wayar matar shi ya kalla sannan ya ce, "Maryam, kin san da wa nake magana kuwa?" "A'a, da wa kake?" Yau Alhaji Ahmad ne ya kirawo ni. Wannan ogan namu na wajen aiki ya ce idan ina da lokaci na je, yana son ganina." "To Allah ya sa alheri ne, amma gaskiya kafin ka tafi ka shaida wa Ali. Ko da kiran shi ne ka yi tunda yanzu ya tafi aiki." Da wannan shawarar, to wannan shawarar taki ta yi, zan kira shi yanzu na sanar mishi.
Bayan ya faɗa wa Ali ne ya ce ya je duk yadda suka yi ya sanar mishi saboda shi ma yana kan aiki. Da sun tafi tare. Shiryawa ya cikin shigar girma da yake yanzu ya yi ƙiba ya yi fari ko lokacin da yake aiki bai yi kyan gani haka ba. Ƙarfe 12 daidai ta yi mishi a ma'aikatar tasu, kowa yana ganin shi sai murna, ana mishi gaisuwar mutunci fiye da da. Sun ga ya yi kyau saɓanin yadda aka yi zaton ganin shi ya lalace saboda sun san ko kamfanin ba za ta ɗauke shi aiki da takardun shi ba. Ofis ɗin ogan nasa aka yi mishi iso. Bayan sun gaisa ne ogan ya fara cewa, "Sir, muna mai baka haƙuri akan abubuwan da suka faru. Hakan ya samo asali ne saboda rashin bincike. Amma insha Allahu hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Sannan wannan takardar daga court take, court ta wanke ka tsaf, baka da laifi a cikin wannan handama da babakeren da aka yi. Sannan ina mai yi maka albishir, yanzu kai ne shugaban wannan ma'aikata ta Kano gabaki ɗaya. Ina taya ka murna, sir." Godiya ya fara yi wa Ubangiji sannan ya sa hannu ya karɓi takardar. Haka mutane suka dinga shigowa cikin ofis ɗin suna taya shi murna da Ubangiji ya tsare na gaba. Sai da Muhammad ya dawo gida sannan ya sanar da su halin da ake ciki, ya ba kowa murna kamar me. Ita kuwa Maryam wunin ranar kuka take na farin ciki da na baƙin ciki. Bayan kwana 2 da faruwar wannan al'amari na farin ciki, Muhammad yana zaune a kan gado yana kallon labaran CTV na ƙarfe 7:30, ita kuma Umma tana banɗaki. Lokacin da aka fara cigiya da sanarwa sai ya ji mai labaran yana cewa, a nan kuma wasu 'ya'ya ne suka kawo cigiyar iyayensu Muhammad Ɗanbatta da matar shi Maryam, wanda suka bar gida kimanin watanni 10 da suka gabata. Don Allah idan da wanda ya ji labarin waɗannan ma'aurata sai ya tuntuɓi lambobin 'ya'yansu kamar haka. Sannan idan waɗannan mutane sun ji sanarwar, don Allah su nemi wannan lambar ko kuma su zo gidan talabijin na CTV domin yaran nasu suna matuƙar buƙatar su. Allah ya sa a dace. Wata ajiyar zuciya ya yi sannan a cikin zuciyar shi ya ce, me su Nazir suke buƙata da mu? Bacin sun ci mana mutunci. Na yi alƙawarin su da su ƙara ganin mu har abada. Maryam ce ta fito sannan ta shimfiɗa sallaya ta fara sallah. Shi kuwa Muhammad hawaye ne kawai suke bin kuncinsa. Yana matuƙar tausayawa Maryam saboda ta saka damuwar yaran a cikin ranta fiye da ƙima. Yanzu kusan kwana 3 ana cigiyar su Maryam, wani ikon Allah tunda ake yi bata taɓa gani ba. Shi kuwa Muhammad dama labarai baya wuce shi, kullum a idon shi ake yin cigiyar su. Suna hira da matar tashi sai ya ce mata, Maryam, kin san wani abin mamaki kuwa?" "A'a, sai ka faɗa." "Wai mu su Nazir suke cigiya." Cikin zumuɗi ta ce, "A ina ka gan su?" A gidan TV suka bayar da cigiyar mu. Yau kusan kwana 3 kenan ana cigiyar. Ke har da saka hotunansu da lambobinsu." Ɗaga hannu sama tai tana godiya ga Allah, alhamdulillah Allah kai kake shiryarwa. Allah na gode maka da ka dawo da hankalin yaranmu gare mu. Na daɗe ina jiran wannan rana mai cike da albarka. Allah ka ƙara musu shiriya da duk yaran musulmai baki ɗaya. Kallonta yake cikin mamaki sannan ya ce, "Ok, ke yanzu idan na bar ki sai ki tunkari inda suke?" "Haba Abban Nazir, me zai hana kuwa? Kar ka manta kullum addu'ar mu Allah ya gane da su. Amma yanzu sai ka bijirewa Ubangiji da ya karɓi addu'ar mu." "Ni ba bijirewa ne ba, amma gaskiya mun haƙura da yaran nan. Kin manta na yi alƙawarin ba za su ƙara haɗa idanu da mu ba? Haba ai aika haba haba. Ai hakan ba, amma mu neme su shine mafita kawai." "To ni ba da hannuna ba, idan kin ga dama ki kwashe kayanki ki je gurinsu. Ina ga daga ƙarshe baƙin cikinsu ya kashe ki. Sannan ki sani duk abin da ya biyo baya babu ruwana wallahi." Kuka ta fara mai ban tausayi saboda yau ce rana ta farko da ta fara musayar yawu da mijinta. Ga shi ya kasa fuskantar halin da take ciki, balle ya tausaya mata. "Abban Nazir, ka sani hannunka ba zai ruɓe ka yanke shi ka yar ba. Ni na ɗauki cikin su wata 9 da kwanaki sannan na shayar da su kimanin shekara da watanni. Ta ya zan iya cire son su a zuciyata? Ka yi min izini mijina na je gurin 'ya'yana." Ke kika san wannan, amma su ba su san da wannan ɗawainiyar da kika yi da su ba. Ai ni tun ɗazu na sanar miki ki yi duk yadda kika ga dama. Miƙewa ta tsaye tana goge hawayen da yake gangaro mata, ji kake rab ta faɗi sumammiya. Ai kuwa da gudu ya matso kusa da ita yana jijjiga ta amma babu numfashi. Fita ya yi harabar gidan a daidai lokacin motar Ali tana tsayuwa, ya shaida mishi halin da ake ciki. Rankayawa suka yi cikin ɗakin da hanzari, abinka da ƙwararren likita take ya ba da gudunmawar farko. Bayan mintuna kaɗan numfashin ya dawo, gwajin hawan jini ya mata. A nan ya gano tana da shi. Wata allura ya mata mai saka bacci, babu jimawa bacci mai nauyi ya ɗauke ta.
Ali ya tambayi Abban menene sanadin faruwar wannan al'amari. Abban bai ɓoye mishi komai ba. Jikin Ali ya yi sanyi sosai saboda ya san irin soyayyar da ke tsakanin uwa da ɗanta. Haƙuri ya ba wa Abban saboda a je a nemo su, idan kuma ba haka ba rayuwar Umma tana cikin garari. Dole Abban ya haƙura a je gidan TV a karɓo lambar da suka bayar. Yau kwanaki 2 kenan jikin nata ya ɗan warware, sai dai ba ta iya cin abinci. Da yake yau ɗin Asabar ce, Ali yana gida. Kiran lambar ya yi, bayan sun gaisa ne yake shaida musu yana tare da iyayen nasu. Ya musu kwatancen gidan, sun yi farin ciki sosai sannan suka shaida mishi za su zo yau insha Allah. Ali ya faɗa wa su Umma yadda suka yi da su Nazir. Farin cikin Umma bai ɓoyi ba sam, shi kuwa Ali baƙin cikin shi ya san za a raba shi da su. Ali ya rasa dalilin da ya sa idan yana tare da su yake jin daɗi fiye da ƙima, amma sai ya ɗauka a rashin nashi iyayen ne ya sa yake jin haka. Ko wanka ba su yi ba suka ɗauki hanyar zuwa gidan Ali domin haɗuwa da iyayen nasu. Mai gadi dama an shaida mishi zuwansu, shi ya sa da suka zo ya bar su suka shiga cikin gidan. A falon baƙi aka ajiye su sannan aka gabatar musu da abubuwan motsa baki. Dama yunwa suke ji, haka suka tsatstsakura. Duk bakin nasu babu daɗi sam. Sun yi mamakin yadda su Umman nasu suka samu damar shigowa irin wannan katafaren gidan. Suna cikin wannan tattaunawar ne sai ga Umma da Abba nasu sun tunkaro inda suke. Zubewa suka yi suna gaishe su, dukkaninsu babu wanda ya amsa gaisuwarsu kamar yadda Ali ya tsara musu da su yi. Sabida idan suka yi saurin saukowa ba su san da wacce manufa suka zo ba. Nazir ne ya fara magana cikin kuka, "Abba da Umma, ku yafe mana. Mun san mun yi muku laifi mafi girma a tsayin rayuwarmu, musamman ni da na zama silar faruwar komai a rayuwarku. Idan har ba ku yafe mu ba, wallahi ba za mu taɓa ganin daidai ba. Umma, ke kika ɗauki cikinmu watanni 9 da kwanaki kika shayar da mu. Amma ba mu saka miki da alheri ba. Ina so ki ba mu dama ta ƙarshe da za mu gyara ɓarnar da muka aikata miki." Mubarak ne ya ɗaura da cewa, "Umma da Abba, ku yi wa Allah ku yi haƙuri a kan laifukan da muka tafka muku. Abba, kai mana komai a rayuwarmu, kai ne cinmu, shanmu, suturarmu, kuɗin makarantarmu, amma ba mu yi muku ranar da 'ya'ya ke yi wa iyayensu ba. Muna neman alfarmar ku yafe mu, insha Allahu za mu zamo masu biyayya a gare ku." Abban nasu ne ya kalle su sannan ya ce, "To alhamdulillah tunda kun gane kuskuren da kuka yi. Allah ya gafarta mana gaba ɗayanmu kuma mun yafe muku. Allah ya sa kun yi tuba na gaskiya." Amin Abba, mun gode Allah. Amin Abba, mun gode, Allah ya yi muku tukuici da aljanna. Umma cikin kuka ta ce, "Na yafe muku duniya da lahira, Allah ya ƙara nisanta ku daga aikata ɓarna." Cikin farin ciki suka amsa da amin. Sun zauna shiru babu wanda ya ce komai, sai can Nazir ya yi ƙarfin halin cewa, "To Abba, yanzu ku shirya mu tafi gida saboda muna buƙatar saka albarkar ku a koda yaushe." Abban ne ya yi murmushi sannan ya ce, "A'a, ba za mu iya ci gaba da zama da ku ba, amma idan kuna buƙatar ganin mu to sai ku zo nan mu gaisa." Kuka Nazir ya fara bilhaƙƙi yana cewa, "Har yanzu ba ku haƙura ba kenan. Ku sani Allah ma muna yi mishi laifi kuma yana yafe mana, me yasa mu tsakaninmu ba za mu dinga yafe wa juna ba? Na san na baƙanta ranku, amma don darajar Annabi da Alƙur'ani ku yi haƙuri ku bi mu." Ita ma Umma har yanzu kukan take yi, Abba ne ya ajiye zuciya sannan ya ce, "Maryam, share hawayenki ki kira mana Ali. Domin yaron nan ya mana komai a rayuwa, bai kamata mu yanke shawara ba tare da shi ba." Tashi ta yi ta kira Ali, da sallama ya shigo cikin falon, dukkaninsu suka amsa. Nazir ne ya ɗago fuskar shi domin yana so ya miƙa mishi hannu su gaisa. Tashi ya yi yana ja da baya cikin in'ina ya ce, "Ali, dama kana raye?" Dukkaninsu suka haɗa baki suka ce, "Ka san shi ne?" Take Nazir ya faɗi sumamme. Kinkimar shi suka yi suka ɗaura shi a kan tirisita sannan aka fara antaya mishi ruwa. Babu jimawa ya farfaɗo da sunan Ali a bakin shi. Yana cewa, "Na cuce ku iyayena, na cuci kaina sannan na cuci Ali." Dukkaninsu ba su fuskanci maganganun Nazir ba. Banda yana kiran sunan Ali da zai su ce ko ya yi gamo ne. Abban nasu ne ya ce, "Ka ga Nazir, kai mana bayanin yadda za mu gane. Duk abin da kake faɗi ba mu fahimta ba." Shashsheƙar kuka yake sannan ya ce, "Na kasance azzalumi wanda bai yarda da hukuncin Allah ba. Tabbas abin da na shuka nake girbar kayana, amma ba za ku tabbatar da komai ba sai kun biyo ni.
Yau zan girbe dukkan abin da na shuka. Haka suka bi shi har tsohuwar maƙabartar unguwarsu wani guri ya nufa. Ya je yana ta tonawa can sai gashi ya fito da wani ƙullin abu cikin wani ƙyalle. Ai kuwa daga Ali har Umma da Abba kai har Mubarak faɗuwa suka yi sumammu. Haka ya dinga yayyafa musu ruwa, ita kuwa Nur ga tsohon ciki sai kuka take tana cewa don Allah kar ka kashe su, ka taimaka min yau na shiga uku na. Har lokacin babu wanda ya farfaɗo a cikinsu. Nambar wanta ta kira saboda tana so ya zo ya taimaka mata. Ai kuwa sai ga motar shi ce ta sauka ta ce ga shi nan za su kai shi asibiti. Ya yanki jiki ya faɗi. Hankalinta ne ya ƙara tashi, take ta fara kururuwa. Ai kuwa babu jimawa mutane suka taru a gurin. Shi kuwa Nazir ido ya raina fata. Wasu na cewa a saka mishi taya, wasu na cewa a yi mishi yankan rago. Daga nan sai ga motar police, ai kuwa aka kama Nazir, su kuma aka kai su asibiti. Kwanan su 2 a asibiti sannan suka dawo hayyacinsu. Ali yana tashi ji ya jikin shi ya mai wani sakayo kamar an sauke mishi wani kaya a kai. Abin da ya faru kwanaki biyun yake tunowa. Sai a lokacin ya tabbatar ya san wannan mutumin amma ya manta a inda ya san shi. Bayan an sallame su police station suka yi, ai kuwa Nazir yana ganin su ya fara kuka. Yana cewa Ali ka yafe min, ni na raba ka da su Umma. Na yi asiri kowa ya manta ka a rayuwa. Umma ku yafe min, yau ga ɗanku Ali a gabanku ya zama abin alfahari a duniya. Sai a lokacin Umma ta ga kamannin Alinta ya bayyana. Ai kuwa shi ma lokacin ya gane da wanda yake tare. Da gudu ya tafi ya rungume Umma yana kuka yana cewa Umma na, ashe ina tare da mafarki na ban sani ba. Ashe shi yasa na ji ina ƙaunar ku. Ya Allah na gode maka da ka haɗa ni da iyayena da ‘yan uwana. Sakin Umma ya ƙanƙame Abban yana kuka yana cika Abban gurin Mubarak ya nufa, shi ma ya ƙanƙame shi suna jin ɗumin juna. Da hanzari ya tafi gurin Nazir zai rungume shi, ai kuwa wata tsawa ya ji Abban ya sakar mishi. Ya ce kai Ali, idan har kai farin ciki da ganin mu to kar ka sake ka rungumi wannan maci amanar. Ashe Nazir cutarwar ba a kanmu kaɗai ta tsaya ba sai da ka cutar da abin da muke ƙauna. Wallahi na yi nadama da dana. Ali cikin kuka ya ce, haba Abba, kar ka furta mummunar kalma a kan yaya Nazir. Duk lalacewa ɗanku ne kuma ɗan uwana ne. Wallahi duk abin da ya min na yafe mishi duniya da lahira. Ya ku iyaye masu albarka, ina roƙonku don darajar Annabi Muhammad ku yafe wa ɗan uwana. Idan ba haka ba wallahi ba zan taɓa jin daɗin duniyar nan ba. Yana gama faɗa ya rungumi Nazir yana cewa na yafe maka ɗan uwana, na yi farin cikin haɗuwa da ku. Da ina zaune tamkar maraya, ashe da iyayena nake zaune. Kowa a gurin sai da ya ƙwalla, hatta DPO sai da ƙwalla ta zubo masa. Tunda yake bai taɓa ganin lamari irin haka ba. Sai a lokacin Nur take shaidawa Ali yayanta ba shi da lafiya, shi ma yana asibiti. Daga nan asibiti suka nufa. Lokacin da suka shiga ɗakin shi kuma ya shiga toilet, yana fitowa ya ga mutane sun cika ɗakin. Yana ɗaga idon shi ya ga Ali, ya kuma murtsike idon shi ya ce kamar ɗan Batta nake gani. Ai kuwa nan suka rungume juna yana cewa Abubakar, ashe zan ƙara ganin ka a rayuwata. Allah na gode maka ka dawo min da farin ciki na. Gabaki ɗaya suka rankaya gidan Ali da yake shi ma a lokacin ashe an sallame su. A babban falo aka zauna kowa ya dinga ba da labarinsa na bayan rabuwa, dukkaninsu labarin nasu sai ka yi ƙwalla. Shi kuwa Goga ya ba da nashi labarin babu wanda bai zub da hawaye ba. A ce mutum ya yi asarar yara har guda biyu, sannan ka san kuma yanka su aka yi domin biyan buƙata. Haka aka dinga yi mishi jaje, Allah ya kiyaye na gaba. Abban Nazir ne ya ce Ali, yanzu wani umarni nake so na baka, so nake mu je gidan ƙanin mahaifinka. Ba don komai ba sai don ka nemi albarka a wajensa. Duk duniya ka san baka da kamar shi. Haba Abba, babu abin da za ka nema a gurina na kasa aiwatar maka da shi. Ko yanzun ka shirya ina mai bin umarninka mu je. A'a, sai gobe idan Allah ya sa muna da tsayin rai. To Allah ya kai mu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.